Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ina ga cutar kaina nake in har ban
Kin yi ƙoƙari. Ni fa ina mamakin irin labaran da nake ji daga gare ku. Ni tun da na ɗauka so ban taɓa saukewa ba, kuma tun da na ɗaura ban taɓa kuncewa ba.
Za ki sauke kuma ki kunce. Bayan kin kunce wata rana kuma ki sa ƙafafuwarki bibbiyu ki tattake shi.
Wannan kuma ba zai yiwu ba, saboda ban yi kuskuren zaɓen masoyi ba. Domin ma kafin ma na ɗauka sai da na girgiza jinin shi yana da nauyi, na ƙwanƙwasa kuma yana da ƙwari. Sadiq zinari ne a cikin samari.
Allah ko?
Ehe.
Wani Sadiq eh?
Sadiq nawa mana.
Kina da Sadiq ne dama?
Ke fa shashasha ce wallahi.
Ke ce dai shashasha. Kina nan a zaune, Sadiq yana can yana pre-wedding pictures da shi da matar da zai aura.
Wannan kuma ba zai yiwu ba.
To ki zauna kina ba zai yiwu ba. Suna gamawa daga nan ma gurin dinner za su wuce.
Kalla, Amina, ba na son irin wasan nan da ke za mu ɓata.
Wasa? Kin ga alamun wasa a tattare da ni? Wallahi da gaske nake.
Kin san girman rantsuwa kuwa, Amina?
To ta ya zan rantse miki akan ƙarya?
A ina suke pre-wedding pictures ɗin?
Sadiq yana da kuɗin da zai kama wani guri ne ya je pre-wedding pictures? To ina gidan ɗan Hausa Park. Ikon Allah.
Me haka?
Maƙaryaci, mayaudari, azzalumi. Ashe za ka iya auren wata ba ni ba, ba tare da sani na ba. Wannan ita ce za ka aure ba ni ba?
Wannan ita zan aura. Na fasa auren ki.
Ina alƙawarin da ka mun, ni ce uwar 'ya'yanka. Ina alƙawarin da ka mun, ni zan zama matarka. Ashe duk ƙarya kake mun, mayaudari.
Ni kike cewa mayaudari? Ni kike cewa maƙaryaci? Tai! Wannan ita ce wacce zan aura.
Tata.
Hello, my miji. Sorry na tada kai ko?
Baki bacci ba ne ko tashi kika yi?
Wallahi wani mummunan mafarki ne ya tada ni.
Mummunan mafarki kuma?
Wallahi.
Mutuwa aka yi ne?
Kwarar mutuwa wallahi mijina, mafarki na ka aure wata ba ni ba.
Lallai fa sai dai mafarkin. Domin Sadiq bare taɓa auren wata baki ba. Wannan mafarkin ai yayi muni da yawa.
Wallahi hankali na ya tashi.
Ai baki kaɗai ba. Ni ma nawa ya tashi. Domin na san ko a mafarki ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Kuma na san fuska ta ma a murtuke take ko?
A'a wallahi fara'a kake ta yi har ka gaggaya mu maganganu ma.
Haba Amra. Anya ko ni ne?
Gaskiya ba kai ba ne, wani shaiɗanin ne ya zo a kamanninka.
Yawwa haba. Domin kuwa idan Amra ta ga har ban aure ta ba. Sai dai idan har ita ce ta ci amana ta, ta juya min baya.
Wannan ba zai taɓa faruwa ba kuwa. Amra taka ce har abada. Kuma babu mai karɓe ta daga hannunka.
To, shi kenan my dear. Na gode sosai.
Na gode ni ma, ka koma baccinka. Sorry. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina kwana, baba?
Lafiya lau, Amra.
Ya sauƙin jiki?
Alhamdulillah, jiki ya yi sauƙi.
Allah ƙara sauƙi.
Amin.
Zan tafi makaranta.
To, kafin ki tafi makaranta ina son ja hankalinki. Na fahimci yanzu al'amura sun canja. 'Yan mata duk wadda aka ce za a yi birthday ɗinta ko samari, to sai kuma a ce za a shiga gayyata, a yi party, a yi shashanci, a yi baɗala da sauransu. Ki kiyaye kanki. Kar ki kuskura in ji kin shiga cikin wannan bankaurar. Right?
Insha Allahu ba zan shiga ba. Ni ma abun bai taɓa bani sha'awa ba ko kaɗan.
Kin dai kyautata wa kanki. In ku kika shiga, gaskiyar magana, wato za mu raba hanya da ke.
Insha Allahu.
Muhimmin abin da nake buƙata, a ce sakamakon jarabawarki ya fi kowanne kyau. Ki zo min da result mai kyau, to shine abin da nake so. Sai kin dawo.
Na gode.
Madalla.
Umma.
Na'am.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau, an fito?
Na fito.
Za a tafi kenan.
Zan wuce.
To kuma biki karɓi saƙon na ba za ki wuce?
Kai, na manta.
Amir! Amir!
Na'am.
Da Allah ɗauko min jakata a ɗaki na ma.
To.
Bari ya kawo. In baki ko? Da an tashi daga makaranta da Allah a riƙa tahowa gida. Ka riƙa zama. Ba a tsayawa a hanya.
Yawo.
Yawwa.
Gashi.
Albarka. Yawwa.
Kin shirya kenan?
Na shirya.
Ta fito gashi ma.
Kai kana ciki? Kina ji? In kin je ki fara biyawa kafin ki shiga makarantar ki bata. Kafin ki fito kin ga ta siya. Kina fitowa sai ki karɓa ki taho min da shi.
Sai na dawo.
Yawwa, Allah kiyaye. Allah ya ba da sa'a.
Amin.
To, a dawo lafiya.
Amin.
Kai kuma kana ɗaki, me kake a ɗaki?
To Umma, in dai waya akwai data ai ma zauna a ɗaki mu daddanna mu ga duniya ko?
Ai na sani. Dama na san bai wuce a ɗauki waya ita dangwale dangwalen nan ba. Shi ne kawai. To yanzu huta za a yi ko za ka koma ka mayar min da jakar daga nan?
To, zan ci gaba da kallon dai. Salamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ina kwana?
Ina gajiya?
Lafiya.
Ba gajiya. Baban naki yana ciki?
Eh, yana ciki.
Ah, kamar Amra ko?
Eh.
Ikon Allah. To, makaranta za ki je?
Eh, makaranta zan je.
Kamar ma kin muna ga hanzari kike kin makara ko?
Eh.
To yayi kyau ai sauri ka a makara. To. Ikon Allah.
Na tsaya ga Annabi Muhammadu. Allah samu ga Annabi Muhammadu. Roƙon da nake a gurin Allah tun a duniya. Ah.
Wai ina Sani ne? Bai zo ya ɗauke motar nan kuma gashi an gama wanke ta tun ɗazu.
A ya ɗan zagaya ne, amma kuma na san yanzu zai dawo.
Ya kamata ya zo ya ɗauke motar nan wallahi saboda akwai motoci da za su hau.
Insha Allah yanzu zai dawo.
Shikenan.
Ah, abokina, ga mutuniyar fa.
Na gode.
Farin ciki na ba? Wallahi har na ji daɗi da na ganta.
Ai yarinyar nan tana son ka. Ba in raka ka?
A'a, kai zamanka. Yau na tsinci dami a kana kenan.
Wallahi bani da lecture sai 12, shi yasa tun na zo tun 10 saboda in ganka.
Ai ko na ji daɗi. Kin ga shikenan tunda baki da lectures sai 12, sai ni kuma yanzu in zauna miki lectures akan soyayya.
In dai lecture za ka min akan soyayya, to ka bar ta. Dan ni na koyi soyayya da kaina.
Soyayya ba tana da faɗi. Kin san me za a yi? Ga guri can mu je mu zauna. Kar ki asara wannan ilimin da zan baki.
To mu je.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na sami abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lalle ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba?
To ni ma na samu.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Bauchi na da tasiri a cikin tarihi. Bauchi ta cika, yanzu kuma ta batse da Alkhair Pharmacy and Store.
Wuri ɗaya da za ku yi wa zuwa ɗaya a lokaci ɗaya ku gama dukkan siyayyar.
Farawa da lafiya uwar jiki, Alkhair Pharmacy na ɗauke da ingantattun magunguna masu rahusa. Sannan ina mai tabbatar muku duk wani magani da likita zai rubuta muku a same shi a Alkhair Pharmacy. Sannan muna ba da free health consultations inda ƙwararru za su duba ku domin gano abin da yake damu.
Kayan provision nan ne ƙarshe da sauƙi nan ne ƙarshe. Kayan sawa na maza da na mata masu inganci waɗanda ake yayi masu sauƙi fiye da yadda kuke tunani.
Kayan electronics ana ƙura a daka da kuma quality ga kuma sauƙi.
Ga kayan kicin kala-kala da ma wa'inda kuka sani da ma wa'inda kuke jin labarinsu. Ga kuma sauƙi wanda ba za ku taɓa samun sauƙin na a ko'ina ba idan ba nan ba.
Wa'inda suke Bauchi da kewaye da kuma wa'inda suke zuwa ziyara Bauchi, an tanada muku wurin zuwa shopping.
Ku zo ku basa capacity, ku yi shopping cikin mutunci ana nuna muku karamci.
An gina Alkhairi Pharmacy and Store a area mai kyau da tsaro da samar muku aminci. Ɗebo 'yan gida duka a zo a ƙura a daka.
Alkhair Pharmacy and Store na nan a lamba C12 Coffee Street da ke jihar Bauchi. Ku shiga da izza don ku aka yi.
Wata mafita.
Ai al'amari haka yayi ko?
Eh, tabbas gaskiya idan aka yi hakan kowa zai amfana.
Gaskiya ne.
Kuma za a samu albarkacin abin.
Wannan gaskiya ne.
Ina ganin hakan yayi daidai.
To alhamdulillah.
Masha Allahu.
Alhamdulillah.
To, Alhaji, sai magana ta biyu.
To na.
Wadda ko da yake ina ganin zan turo Alhaji Sammani in ya so zai gabatar da ita insha Allah.
Allah da ya koyi. Wace magana da ke ji Alhaji Ashiru? Magana ne da kai yanzu ba za ta yi ba sai an gaya wani Alhaji Sammani?
A'a, ai ina ganin zuwan Alhaji Sammanin shine a haƙo nake ganin ya fi cancanta a ce ya yi ta.
Allah da iko yake. Yanzu ni da kai ina ganin Alhaji kowace irin magana ce. Ai yanzu mun ba hijabi tsakaninmu. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ai ba hijabi.
Gaskiya ne.
Eh.
To, yanzu nan da zan taho zan shigo, sai muka ci karo da Amra za ta je makaranta.
To, yarinya waje na?
Eh. Mun gaisa sosai. Cikin ikon Allah, ni ban ma san girman nata ma ya kai haka ba.
Amra ai an zama 'yan mata.
Shine nake maganar in Allah ya sa babu wata magana a kanta, gaskiya na gani ina so.
Alhaji Ashiru baka da dama. Yanzu wannan magana, eh? Idan banda abinka da kai da kaya ai mallakar wuya ne. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne, gaskiya.
Amra dai ya tashi, ko ba haka ba? Kuma Allah na tuba ba dan shari'ar musulunci ba, ko a gidan miji take kace kana son ta, ai sai in fito da ita in aura ma ita, karewa kenan. To shari'a ta yi mana iyaka, ta yi mana linzami. Ko ba haka ba? Yawwa, ai matsayin naka ya kai. A taƙaice dai na baka Amra.
Alhamdulillah. Na gode.
Abin da ya rage a kawo sadaki, a ɗaura aure, Allah ya tabbatar da alheri. Babu wani abu wallahi.
Godiya nake, godiya nake.
An kawo sadaki sai ya magana ɗaurin aure.
To shi kenan.
Zauna sosai Alhaji Ashiru, ba wani abu. Ba wani abu.
Ba wani abu.
Ka daina mun wata godiya. Wannan ba abu ba ne mai yiwuwa.
To ai ya riga ma ya yi tunda har kin riga kin amsa.
Haka amsawa take? Kai baka san gatse ba ne?
Babu wani gatse. Kin ga yanzu kawai kin hutar da ni. Na huta.
Lallai. Za ma ka sa in ce akwati 10 nake so.
Akwati 10? Haba dan Allah. Shikenan daga yin wasa kuma sai a ce in kawo akwati 10?
Eh mana, tunda yake kai mai rinto ne.
To shikenan. Ki haƙuri.
Ya kamata fa a ce kin tashi kin tafi makaranta, kar fa ki rasa lecture.
Au, korata kake yi?
Wa, ni na isa? Kawai dai na san idan dai har na barki baki tafi ba, ƙarshe ni za ki zo ki ɗora laifin.
Kamar ka sani.
Amra, dan Allah dan Annabi. Magana da na gaya miki fa da gaske nake. Idan kin je gida, ki musu magana ina so in turo.
To me sai ka wani roƙe ni? Kai ma ka san abin da nake jira kenan kullum.
To shikenan. Yanzu dai mu tashi mu je raka ki ki samu abin hawa ki tafi ko?
Shikenan, tashi mu.
Je.
Ka san me ya faru?
Cikin faɗa.
In na koma gida sai in gaya wa mama da baba.
Allah.
Ai mana. Kaga in na gaya musu sai kawai a ɗaura auren mu.
Ko da na ji daɗi wallahi.
Eh.
Wallahi.
Really? Oh. Ni fa ɗan shawarma ma nake so in ci kwanan nan yunwa nake sa na tashi.
Wata mafita, wata mafita, wata mafita, wata mafita.
Assalamu alaikum. Mama? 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 Mama?
Yaya?
Yau ciki nake da zumuɗi.
To ai na gani a fuskarki. To ba ni labari na me?
A'a, mu zauna. Maganar nan ba na tsayuwa ba ne, sai mu zauna.
Kai. To, ina ji.
Na Sadiq ne. Ya ce in sanar muku yana so ya fito, kuma ki gaya wa baba zai tura da magabatansa.
Lalle ko yau kina cikin zumuɗi. A'a, dama ke kullum magana ki ba ta wuce Sadiq. Sadiq dai wannan yaron shine kullum magana ki. To ina taya ki murna. Kuma Allah ya sa yanda kike son Sadiq ɗin nan, Allah ya sa haka yake son ki shi ma.
Wallahi shi ma yana so na, mama. In bai ji muryata ba baya iya bacci.
Yaran zamani? Allah ya tabbatar da alkhairi. Ai ni yar aike ce, zan faɗa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu.
Yauwa, sannu.
Ki je, Daddy yana kiran ki a sama.
Lafiya?
Lafiya ƙalau, ya ce dai in ke ce, ki je, yana son ganin ki.
To ki je? A ajiye jakan mana. Je ki je.
Gani, baba.
Amra. I don't know. Kun gaisa da Alhaji Ashiru sanda za ki fita ko?
Eh, na gaishe shi.
Kin gaishe shi? To abin da sa na kirawo ki, wannan mutumin, wato mun yi magana da shi. Ya buƙaci ainihin ya haɗa zuri'a da ni. Kuma alhamdulillahi yana so ya haɗa zuri'a da ni ne ta hanyar ki. Ma'ana ya aure ki. To na riga na amsa masa. Yanzu abin da ya rage ya kawo sadaki a ɗaura muku aure, ya zama mijinki. Alabashi kuma sai a yi shirye-shiryen biki. Kin ji ni? Allah ya tabbatar da alheri.
Na gode.
Yaya, menene lafiya? Me?
Na shiga uku, mama.
Menene? Gaya min menene, me ya faru?
Mutuwa zan yi.
Mutuwa?
Mutuwa zan yi, mama.
Menene kai?
Me ya faru ne?
Zauna, zauna sai ki gaya min. Me zai kashe ki, me ya faru?
Rayuwa ta baba ya karɓe daga gare ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amra, ki shiru, menene? Faɗa min abin da ya faru.
Ya bada ni, mama. Baba ya bada ni ga Alhaji Ashiru.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sadiq nake so, mama. In ba shi ba zan mutu.
La wala quwwata illa billah.
Mama, dan Allah ki taimake ni. Ki taimake ni, mama. Mama, dan Allah ki taimake ni. Mama.
Ki yi haƙuri. Kin san babu mai taimakon ki akan wannan abin sai Allah. Kin fa san halin mahaifinku, in ya riga ya faɗi magana baya canzawa. Kin san wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Jama'a, mun tara ku yau ne domin sauraron babban bakonmu wanda kowa ya san sa. Bismillah.
Ni ne ambassador A1 Data. Na san kun gaji da tsadar data. Na san kuma kun gaji da wahala wajen siyan data.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi kaga, jiya jiya nan na siya data, amma ko bidiyo ɗaya ban buɗe ba wai ta ƙare.
A1 Data ya zo da sauƙi da kuma inganci. Ga kuma abubuwan da A1 Data yake bayarwa. Data a farashi mai sauƙi kuma da inganci. Ga kuma airtime, recharge card da kuma sauran ayyuka duk a cikin sauƙi. Biyan kuɗin wuta, GoTV, Cable TV, DSTV, StarTimes da kuma PIN na jarabawa irin su WAEC ko NECO.
Ta yaya za mu iya samun A1 Data a cikin sauƙi?
Ku shiga Play Store ko App Store ku download din A1 Data, nan take zai buɗe cikin sauri.
A1 Data ba kawai app ba ne, shi ne tushen sadarwa na gaskiya da gaskiya.
A1 Data,
tushen sadarwa.
Hala, ina za ku je?
Ciyaman ne ya ce yau za mu zo mu kawo takarda.
Haka? Mai gida, ku je waje.
Mu ba jahilai ba ne ba, mun yi karatu, degree holders ne.
Ta waje.
Barka dai.
Barka dai, sannunku. Sannunku.
Ah, Alhaji.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A wannan.
Wa ki muku ɗinki ne, Mama Nura? Ka dubi kayanka, ka dubi na yaranka. Duk kusan na raina na wani jikina.
A aikin Mai Kaftan and Brothers kenan. Abin da za yi, zan musu waya su zo duk inda kake, ko a gida ko a ofis.
To su haka tsarin su yake.
Kwarai kuwa.
Ina ganin ai wannan an gama da shi.
Yan uwa, dama da shiga mai kyau, shigar kammala ake samun dukkanin abin da ake da buƙata a ko'ina. Babban ofis ɗinmu na nan a Alhisan Plaza, sai showroom ɗinmu da ke Lokoro B, shago mai lamba 99, duka a Farm Center da ke Kanon Dabo, Nigeria. Mai Kaftanan Brothers. A kira waɗannan nambobi da ke kan abin kallon ku don kasuwanci.
Tabbas, in dai har ɗinki ne na gani na faɗa. Ni ma shaida ne. Mu haɗa a BMK Mai Kaftan.
Duk wani mutum ma'abocin sa sutura ba shi da zaɓi sai Mai Kaftanan Brothers, domin sun ƙware wajen ɗinkuna na zamani na gani na faɗa, kamar yadda kuka ganni a haka.
A Mai Kaftan and Brothers muna karɓar ɗinkuna, sannan kuma muna saida ready-made. Ana kawo mana ɗinkuna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ina kira da sa'annina, idan dai riga kuke so ta gani ta faɗa, ku zo Mai Kaftan and Brothers.
Mai Kaftanan Brothers, duniyar ɗinki.
Wata mafita.
Ki haƙuri, Amra. Kada kuka ya zo cutar da ke ba.
Amra, ki yi haƙuri, na san yadda kike ji. Ki sani wannan kukan fa ba zai kawo miki mafita ba. Kin ga, yanzu zan je in same shi mu yi magana. Ko Allah zai sa ya fuskanci halin da ke ciki.
Ki taimaka min, mama.
Sadiq ya ƙulla Faransa a kaina, ni ma haka a kansa, dan Allah mama.
Yi haƙuri, bari in je in same shi.
Ki daina kukan to. Ki haƙuri, ki daina kuka.
A'a. Wai Alhaji yana nan dama?
Nan to. Nan ne ya ɗan fi iska wasu lokuta.
Haka ne.
Ya haka ne.
Wallahi na zo akan magana Amra ne, Alhaji.
To.
Alhaji, na san matsayin Alhaji Ashiru a wurinka. Na sani a cikin yaranka guda bakwai da ka yi wa hanyar arziki, shi ne wanda ya tsaya a lokacin da ka karye har sai da ya ga ka ɗoru. Shi ne wanda har yanzu yake ɗaukar kanshi a matsayin yaronka. Shi ne wanda in ka faɗa wa magana baya tsallake maganarka. Amma ina roƙonka, kar ka jefa yarinyar nan a cikin ƙuncin rayuwa saboda shi. Na sani za ka iya masa komai domin ya fi ƙarfin komai a wajenka. Amma Amra tana da wanda take so, Alhaji. Ɗazu da ka tura Amir ya kirawo ta, tana faɗa min ne yaron ya ce a ba shi dama ya turo iyayen shi. Ba don haka ta faru ba, da yanzu waccan maganar na zo nake faɗa ma. Amma na san abin da ya sa ka ba Alhaji Ashiru Amra. Ka ba shi ne saboda halaccin da ya maka. Amma kuma duk abin da zai maka ya rama abin da ka yi mishi ne. Alhaji, kai ka fara taimakon Alhaji Ashiru kafin shi ya taimake ka. Alhaji, ka taimaka wa yarinyar nan inda hali, a cire ta daga cikin halin da take.
Wato, sai yanzu na fahimci cewa ba ki gano dalili da hikima da ta sa na ba wa Alhaji Ashiru Amra ba. Ban ba wa Alhaji Ashiru Amra ba saboda wai abin da ya mun. A'a. Muhimmiyar magana cewa shine mutum ne mai gaskiya, mai amana. Duk wanda za ka yi mu'amala da shi kowace iri, in ba gaskiya ba amana, al'amari baya tafiya. Wannan shine dalili ɗaya. Na biyu, ina da kyakkyawan zato a kansa cewa ba zai wulakantar da Amra ba. Zai riƙe ta da gaskiya da amana da adalci da kula, tunda yana da shekaru, shi ba yaro ba ne. Wayannan su ne dalilai guda biyu. Amma don Allah, ina fata daga yau kar a sake zo min da wannan zancen.
Shikenan. Ba zan sake zuwa maka da shi ba. Amma fa ka sani, Amra ba za ta ci jarabawa ba.
Ab, ana ga yaƙi kina ga ƙura. Jaraba in bata ci ba, akwai dama da za ta sake nema ta wata shekara ta sake tsayawa ta zauna, in dai da gaske take za ta yi karatu. Amma idan ka rasa aure, shi ke nan fa, wasalam kitabi. Babu spill over, ba carry over, ba repeat. In ka rasa, ka rasa kenan. Yawwa. A daina zuwa min da irin wannan zance.
Ka manta da al'amarin nan. Ka daina sa kanka a damuwa, Sadiq. Ka ji ko, Sadiq? Tun da aka ce an ba da yarinyar nan, ya kamata ka je ka nemi wata, domin akwai 'yan mata da yawa a gari.
Wannan damuwar da kake sa a ranka ba zai sa al'amarin nan ya dawo baya ba.
Umma, na sakankance akan yarinyar nan. Tana so na, ina son ta. Kawai rana ɗaya sai a ce an raba ni da ita. Ta yaya ba zan shiga damuwa ba?
Sadiq kenan. Me amfanin sa damuwar illa ka cutar da kanka? Shi yasa kullum ake faɗa muku cewa idan za ku nemi auren yarinya, ku tafi wajen iyayenta, ba wai ku tafi wajen yarinya kai tsaye ba. Saboda gujewa matsaloli irin wannan. Ka tashi ka koma bakin aikinka, ka tattara al'amarin nan, ka ba shi lokaci. Domin komai da ka gani yana da farkonsa kuma yana da ƙarshe. Komai zai wuce.
Umma, wannan abun ba zai iya wucewa a gurina ba. Umma, zuciyata ba za ta iya mantawa da wannan abun ba. Ba za ta iya mantawa da ita ba.
Amra, ya gida?
Lafiya.
Ya su Hajiya?
Lafiya.
Ya makaranta, ya karatu?
Lafiya.
Alhamdulillah. Sai kuma kika ji saƙona ko? Bagatatan ba shiri. Na tabbata saƙon ya je kuma kin fahimci me ake nufi. To, kamar yadda ya same ki haka ni ma ya same ni. So da ƙaunarki haka ya shigi zuciyata kamar yadda ake harba mashi ya kai ga abin da aka kai dominsa. Baya ga wannan kuma akwai kwaɗayin haɗa zuri'a da mahaifinki. Mahaifinki mutumin kirki ne. Kuma na tabbata duk abin da ya fito daga tsatsansa shi ma zai kasance nagari mai inganci. Waɗannan abubuwa biyu su suka sa ban ƙasa a gwiwa ba. Ban bar soyayyarki da ta shiga ta samu guri a zuciyata ba ta yi min illa. Wadda in har na sake ban furta ba, to za ta iya sa na rasa raina. Maimakon na rasa raina kuwa, gwara da ni da ke muyi ragas. Zan kasance miji abin alfahari a tattare da ke. Na miki alkawari za ki kasance mata mai 'yanci da daraja a gidana. Zan ki kwankwaɗi madarar soyayya. Soyayyar da zan kwarara miki ba irin ta wannan zamani ba ce, ba irin ta wannan lokaci ba ne. Kulawar da zan baki ba irin ta waɗannan samari da suke yawo ba, samarin shaho ba irin ta ba ne. Tamu ba irin tasu ba ce. Ki anshi soyayyata, ki karɓe ni a matsayin miji. Na tabbata ko tsakanin tsaranki sai dai su zama cewa sun samu labari. Amma ya kika gani?
Ina ɗauke ka ne a matsayin babana, kuma a haka zan ci gaba da ɗaukan ka. Ba zan iya canzawa ba.
Sannan a hankali idan kika dilmiya a cikin kogin soyayya, wannan manufa da kika ɗauka za ta canja. Zan tashi daga matsayin uba in koma miji. Wani lokacin ma in aka ta abin da 'yan zamani suke kwara, sai ki ji kina ce min honey ko sweet. Abin da nake so ko kuma abin da na fahimta, akwai wanda suke ɗan maki walagigi, suke shawagi a gabanki, suke ɗauke maki zuciya. Akwai wanda kike so ne?
Na riga da na ɗauka wani a matsayin mijina. Ba zan iya taɓa canzawa ba.
To, lallai ire-iren waɗannan mutane da dukkan alamu suna nema su yi tasiri a kanki. Amma abin da nake so ki duba, ki kuma ƙara jaddadawa, ni da abin da na zo miki da shi, wanda ya tsaya tsayin daka a kan al'amarin, sannan kuma ke ni a matsayin yadda na ɗauke ki. Kin wuce 'ya a gurina, kin wuce duk wani abu. Yanzu abar ƙauna ce a tattare da ni. Ki karɓi soyayya ta, ni kuma zan dage na amshe ki a yanda kika so. Amma idan ba kya son auren nan, kina da wanda kike so, ki faɗa min.
Ba ni da ikon faɗin ra'ayina. Baka so in samu wannan 'yancin ba.
Yi shiru, daina kuka. Zan san abin da zan yi a kai insha Allah. Kuka fa yana lalata kyakkyawar fuska irin taki, ki daina, tashi ki je, tashi. Tashi.
Kar ki shiga kina hawaye fa, ki shiru mana.
Wannan shiri da kuke kallo kamfanin da
Wato, ka san mutane ba a iya musu. Ka gane? To saboda haka ina ganin kawai mutum ya ɗauki abin da yake gani shine a'ala zai fi. To madalla. Madalla. Mai Ashir?
Na, Alhaji.
Madalla, ka same ni ina waya.
Eh.
Yaya, an gama?
A'a, ai yarinyar nan tana da wanda take so.
Ban fahimce ka ba.
Amra, ki cire wa kanki damuwa, kin ji ko? Kin san fa an ce matar mutum kabarin shi. Idan Allah ya riga ya rubuta wannan mutumin shine mijinki, ba ki da yadda zaki, sai dai ki yi haƙuri. Idan kuma Allah bai yi shine mijinki ba, sai ki ga Allah ya kawo miki wata mafitar daban. Kin zo kin samu kun rabu lafiya da shi, amma dan Allah wannan damuwar ta yi yawa, kar ki jawo kanki ciwo tun kina ƴar ƙaramar yarinya.
Na fahimci haka ne, ba gaya min ta yi ba ko kuma na maka a yanayin ɗabi'unta na gani. Domin haka ina ganin abin da zai fi dacewa mafi ala, maganar da muka shirya tsakaninmu da ni da kai da a batta, a bata wanda take so.
Wannan ba zai yiwu ba. Ba na son ji wannan zancen. Ni yanzu kamar ni in ce zan yanke hukunci har wani zai ce kaza kaza. Ina so. Amra! Amra! Amra!
Na?
Ta yanzu Amra, har ni zan yi magana a nan gidan ce ga hukuncin da nake, ki ce ba za a yi ba, wace ciki? Yin na kan halin sai ki a banza a wofi.
A yi haƙuri. A yi haƙuri.
Kin ga ki kiyaye ni ban da kyau. Ni kaina tsoron kaina nake ji. Wani hanci da ke za a yi aboki ce wai ba za a yi ba.
Wato Alhaji, ni a fahimta ta ba bujirewa maganar ka tai ba. Kaman biyayya ne ma da bin umarninka. Amma bi ma'ana na lura da cewa akwai halin da ke ciki wanda zai iya samar mata da farin ciki da nutsuwa matsawar.
Ka saurara don Allah. Ya za ka ce ba bijirewa ta yi ba? Bijirewa ta yi mana. In faɗa abu ta ƙi abin saboda suna so su ci mutunci na ita da uwarta.
Ta yaya za su ci mutuncin ka?
Sai za su ci mutunci na ba kin ga? Ko ki yarda da abin da nake so ko kuma in tsine miki albarka. Kore ki da gidan kowa ya huta.
Ba Alhaji.
Haba Alhaji. Ba ke ka ɗaure mata gindi ba? Kin ga? In ban sake ki ba. Albashi duk ku fito, ku bar min gidan gabaki ɗaya. Ba dole ba ne.
Hajiya, abin da nake so da ke, ki kama bakin ki ki shiru. Kar ki sake furta wata kalma. Kin ji? Yawwa. Amrata, yi shiru. Shiru Amrata, yi shiru. Za a samu mafita, yi shiru.
Ashiru, ka gaya musu kiyaye ni.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Lafiya lau.
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ka zage sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara min ba?
Kai, a ƙaro ma, sirika ce fa.
Yar uwa, zo mana.
Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa min wani abu na ɓacin rai ba, sai dai akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices.
Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ni guda ɗaya.
Kai! Shiga Alhaji. Alhaji, kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mu, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.